Littafin Sirrin Romantic kashi na 15. Ruwan ɗumi ya haɗa mata, kana ya saka ta a ciki. Aiko ta ja ajiyar zuciya tare da sakin marayan kuka cikin dasasshiyar murya, domin ba ƙarya Zain ya gana mata azaba ba kaɗan ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Shi ma duk sai ya ƙara ruɗewa ganin tana kuka, cikin rarrashi ya fara magana, shi ma kamar zai yi kuka. Ya kafe ta da ido, "Please, I am sorry my Deejar. I am very sorry, please. Allah ba son raina na yi miki hakan ba. Na so a ce sai mun samu shaƙuwa sosai a tsakaninmu, amma ba yadda na iya, dole na yi, kuma kin ga ban saba ba, ban ma san ya ake yi ba. Shi ya sa har hakan ta faru. Please forgive me my Deejar." Ya ƙarasa zancen idonsa na cika da ƙwalla shi ma, domin duk gani yake bai kyauta mata ba. Duk abin da yake faɗa Khadija na jin shi, duk da cewar ba ta jin haushin abin da ya yi mata, sai dai kuma ta san kalaman shi sun yi tasiri sosai a cikin ranta da zuciyarta. Cikin ɓoye damuwa da sanyin halinta ta ce, "Babu komai ya Zain, hakkinka ne kuma ni ba na jin haushinka, kawai zafi nake ji a wurin sosai. Ka canza min ruwa sai ka mayar da ni ɗaki na kwanta." Ajiyar zuciya Zain ya shiga sauƙewa, domin Allah ya gani yana jin tsoronta. Ta kula da hakan a kan wannan al'amarin, shi ya sa duk ya damu, ga kuma tausayinta da yake ji. Ai yana jin kalamanta, bai san lokacin da ya ba ta kyakkyawan hot kiss ba yana zuba mata godiya. Ita dai sai murmushi take yi na ƙarfin hali. A haka ya gama gasa mata jikinta, ya ba ta wuri ta yi wanka, kana ya ɗauko ta ya mayar da ita bathroom ɗin. Ya mayar da ita bedroom ɗin, sai da ya kwashe bedsheet ɗin kai wanda ya yi kaca-kaca da shi da jini, ya ajiye shi a gefe. Kana ya shimfiɗa mata wani, sannan ya kwantar da ita, shi ma ya haura gefenta ya kwanta tare da ja musu blanket sosai ya saka ta a jikin shi, yana gaya mata zafafan kalaman soyayya masu daɗin gaske, har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da su. Da gari ya waye tun da asuba da ya fita sallah suka haɗu da su Zain da ya Isifa, ganin su ya saka sai wani sunsun da kai yake yi. Da su Mai Martaba suka iso masallacin. Bayan an gama sallah kowa ya fito, a nan ne suka shiga gaida iyayen nasu, inda Zain da ƙyar ya iya tsayawa ya gaida su saboda wata muguwar kunyarsu da yake ji. Su kuwa sarai sun gane nufin shi, amma suka basar da shi har da Dad, yayin da Yarima Isifa ke satar kallon shi yana murmushi. Shi ko gogon tun da suka gaisa ko kallon Zain ɗin bai ƙara yi ba, domin duk halin shi na kan sahibarsa Aisha Niyami, sabida ya ga yanayinta kamar ba ta da lafiya sosai, kuma ko ba da haka ba miskilancin shi ba zai bari ya tsaya yi wa Zain wata tsokana ba, inda dai shi ne kam da ya ji hakan. A haka suka biyo harabar masarautar su uku har suka zo inda part ɗin gidan sarautar suka rabu. A nan ne kowa ya nufi inda yake ɗaukin zuwa. Zack sai da ya kai daidai ƙofar da za ta sada shi da part ɗin Yarima Isifa, inda ya maida nashi ɗan iska, sai ka ce da gaske kunyar shi yake ji. Tun da ka kafe musu yarinya, ai dole ka ji kunyar su, sai ka je zuwa gyaran ɓarnar da kai. Yana gama faɗar hakan ya yi sauri ya shigewarsa kamar ba shi ne ya yi zancen ba. Ido Zain ya waro yana kallon.
Yana kallon sawun shi domin shi tuni ya yi shigewarsa. Shi ma Yarima Isifa da kallon mamaki ya bi shi domin sam bai tunanin zai ce wani abun ba. Baki Zain ya buɗe zai yi magana kenan Yarima Isifa ya ce, "Please share shi bro, shi fa ya yi tafiyarsa kawai, bakinka ne yake nema, jin bakinka yake nema, shi yasa ya ce haka." Murmushi Zain ya yi domin ya san gaskiya Yarima Isifa ya faɗa, bakin shi kawai yake nema ya ji. Ɗagowa ya yi wa Yarima Isifa sallama ya shiga part ɗin Mama Ju inda ya bar Dija. Ya ga babu Yarima Isifa, tuni ya yi shigewarsa, hakan ya sa baya da wani zaɓin wanda ya wuce ya shigewarsa shi ma. Kai tsaye ɗakin da aka ware musu ya shiga inda Khadija sai dai yana shiga ya ga wayan. Babu ita, babu dalilinta. Cikin mamaki yake bin inda ya bar ta kwance da kallo yana ƙamshi, inda kuma ta yi wadda ya bari a nan ba ta nan. Saboda ya bar ta ba ta ko iya tafiya. Abin da Zain bai sani ba shine tun da ya fita sallah Mama Ju da Jakadiya suka ɗauki Khadija tare da yanke mutuntaka cikin farin cikin ganin shi kaca-kaca ga jini ga span. Ɗakin yake bi da kallo ko zai ga inda za ta ɓullo, amma ina, ko alamar motsinta babu. Yana tsaye zuciyarshi ta saka mishi wani abun. Aiko cikin sauri ya kalli inda ya ajiye bedsheet ɗin. Ganin babu komai a wurin ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Ko ba komai yanzu ya gane tana wurin su. Su ko a can tunda suka ɗauki Khadija sun hana ta sakat, sai famar gyara ta suke yi da ingantattun kayan mata mai suna Tima Original Woman, masu shahararrun kayan mata na matse-matsi har da budurwa da ta rasa budurcinta. Suna dawo mata da sabon maganin infection sahihi, maganin ƙarfin maza da na gyaran jiki, nono, hips da sauransu. Duk wanda suke da buƙata su zo Tima Original Woman domin a ba su nasu, kada a bar su a baya. Amfanin kayan mata ga numban waya kuma ga mai buƙata sai ya yi magana. Abun ƙwarai shi yake sayar da kansa sosai. Su gyaran mata suke da ƙarfi na ƙarfin jiki. Khadija da ƙafarta take takawa don yanzu ciwon ma da raunin ma na yankin jikinta bata jin sosai da dukkan alama. Wannan kenan. Sosai suka gyara ta kafin gari ya waye Khadija da ƙafarta take takawa babu wani ciwo ko rauni a yankin mutuntakanta kuwa tuni ya zaga dukkan masarautar Agadas. Sai murna ake yi da farin ciki. Mai martaba ma abun ya yi masa daɗi sosai. Haka ma Mama Niyami da muƙarrabanta su Mama Mary. Gaskiya dai wannan familin kowa ya yi farin ciki ganin mutuncin Khadija, kuma haka ya janyo duk ana yi masu Aisha, Niyami da Tima kallon masu mutunci. Su ma dai sai dai mu ce alhamdulillah. Gari na ƙarasa wayewa aka shiga cikin walimar da za a yi na gidan gaba ɗaya na auren 'ya'yan sarki wanda za a yi ƙarfe 4. Gashi yanzu kusan ƙarfe 12 da minti 7 PM. Ganin lokaci ya tafi sosai ya sa Goggo Iyami cewa su zo a fara musu ƙunshi. Aiko haka aka yi inda aka yi musu ƙunshi mai masifar kyau wanda ya fito da asalin kyawawan 'yan matan. Bayan an gama ƙunshi suka je part ɗin Jagara suka yi wanka wajajen ƙarfe 3:30 PM. Shi ya sa muna fitowa daga wanka aka fara musu simple makeup wanda mai ɗaukar hankalin mai kallon shi. Sosai aka yi, sosai sun yi kyau a cikin wannan shigar tasu inda suka saka Doguwar riga shadda pink colour a yayin da ɗinki da maroon ɗin zare, haka yasa aka yi musu ɗaurin maroon ɗin open, sa'an nan aka ɗaura musu alkyabba milk. Akwai wowo inda idan ba ka yi bani wuri. Wannan shigar ba ƙaramin kyau ta yi ma wannan 'ya'yan sarkin kyau ba. 'Yan mata sun fito 'ya'yan sarauta sak, kuma kamar su ta ƙara ɓatar da su domin komai ƙwaƙwar mutum ba zai iya bambance su ba. Hatta kuwa su Samira da Mary wanda suna zaune aka yi komai suna fira, amma yanzu sun kasa gane kowacce a cikinsu. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewar su sun haɗu iya haɗuwa, sai dai mu ce masha Allah. A fannin angwayen kuwa suna hakan abin ya kasance domin shigar milk ɗin yadi suka yi wanda naira ta yi kuka sabida kyau da tsada. Kana suka ɗaura black ɗin alkyabba a kai da black ɗin jaddara. Wow, masha Allah, ya yi kyau sosai Alhaji. Dukansu shiga iri ɗaya suka yi, amma banda Daddy domin cewa yayi shi kam ba zai iya shiga cikin 'ya'yan shi ba. Haka yasa dole Yarima Istifa ya yi shiga irin tasu kamar shi ne ango. Shi ko Daddy ya yi kalar tashi daban shi da Alhaji Sunusi da Galadima. A gaskiya sosai masarautar Agadas ta karrama wannan bayin Allah da suka kasance surakai a gare su. Wurin taron walimar na leƙa wanda aka shirya a harabar masarautar Agadas ɗin domin yawan taron mutanen da suka halarci walimar hall ba zai ɗauke su ba. Sosai wurin ya cika fam da jama'a, babu masaka tsinke. Duk wani mai faɗa aji a cikin masarautar dama a cikin garin Agadas gabaki ɗaya ya halarta wannan taron. Su Gwaggo Iyami da Jagara, Mom Maman Niyami da muƙarrabanta, dukkansu an yi musu muhalli wuri ɗaya sun fake iyayen amare. Sai maimaita mana wurin ake daban yayin da aka ba Mama Ju wurin zama a tsakiyar kujerun amaren da angwayensu. Yanzu kowa ya halarta zuwa wajen wannan dinan da ake faman holewa na 'ya'yan sarki. Kowa ya yi tsit ana jiran ƙarasowarsu inda aka fara aiwatar da shigowar tasu. Kowa ya yi tsu a tare ya mayar da hankalin shi akan ƙofar shigowa harabar wurin domin ganin isowar taurarin. A can bakin ƙofar shigowa kuwa drama ce ake yi domin an rasa gane ko wace ce amarya ko wace ce ango. Kowane ango ya kasa gane wacce ce tashi a ciki. Gani dai suna ƙara ɓata lokaci ne kawai ya sa Yarima Istifa faɗar, "Dan Allah sisters, ku yi haƙuri, kowacce ta je kusan mijinta, kun ga ana ta jiran shigowar ku fa." Banza suka yi mishi kamar ba su ji ba, su ma dariya suke yi. Tima ta zo kusan shi ta tsaya tana murmushi, kallon ta yayi kana ya ce, "Timan Daddy ko?" Far ta yi da idanuwanta kana ta dafa mishi. Kana ta ɗaga masa kai alamar eh. To ina Khadija a ciki? Baki ta riƙe ta ce, "Ni ma ba zan iya gane ta ba wallahi idan ban yi magana ba." To ikon Allah, Yarima Istifa ya faɗa yana kallon su kawai kamin ya kuma yin magana. Aisha Niyami ta zo kusan Zek ta tsaya tare da kwantar da kanta a shoulder ɗin shi domin duk bata jin daɗin jikinta, kawai ƙarfin hali ne. Riƙo ta yayi sosai a jikin shi yana tambayar ta menene saboda ya ji jikinta da zafi. Duk sai ya rikice sai da ta ce mishi babu komai tukunna ya ƙyale ta, amma ba don ya yadda ba. Ganin Niyami Kusan Z ya sa Zain matsawa ya riƙo hannun Khadija, tunda ita ce kaɗai sauran kunya yanzu a cikinsu. Bata iya zuwa gun shi ba, sai dai idan shi ne ya zo. A ranshi ya ce, "Ai ko kina da aiki, my Dijat, domin kuwa sai na cire miki wannan kunyan naki." Aha, za ka iya mutumina. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.